Gwamnatin Indiya na ci gaba da rusa gidajen musulmi masu rajin kare Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Dubban al'ummar musulmi sun gudanar da zanga-zanga a ƙasar Indiya da ƙasar Pakistan da kuma Bangladesh saboda wasu kalaman ɓatanci da wasu jagororin jam'iyyar BJP suka yi a ƙasar ta Indiya, tare da kiran duk musulmin duniya da su ƙaurace wa sayan kayan ƙasar ta Indiya. Tuni dai jam'iyyar ta dakatar da waɗanda suka yi wannan kalaman ɓatanci don tsoron gudun me zai je kuma ya dawo. Haka shugabannin musulmin duka duniya sun ci gaba da zazzafan martani da Allah wadai, tare da umartar ambasadodinsu da kada su bar wannan abun ba tare da martani a kai ba. Ƙasashen dai sun haɗa da Saudi da kuma Oman da Dubai da Jordan da sauran wasu ƙasashen Afirka irin su Senegal da ƙasar Mali da Jamhuriyar Chadi. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya ƙara wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daraja, amin summa amin. Sai dai kuma daga wani rahoto da muke samu na cewa gwamnatin Indiya na ci gaba da rusa gidajen musulmi masu rajin kare Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a ƙasar tata. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka ba su kariya, ka ba su mafita, ka kuma tsare su alfarmar shugaba Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, amin.